محاسن سلب الكليم وهب حي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وجه ثالث على مذهب من قال بالصرفة.
الحمد لله.
نعم.
Mun sake samun ƙarin kafar yaɗa labarai.
Na'am.
Akwai sabon rediyo Himma FM Kano.
Na'am.
Su ma suna sawowa da ƙarfe 3 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah inganta wannan rediyo, Allah bunƙasa shi. Ɗan uwan da ya zama shine mai wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Kuma in Allah ya kai mu juma'a mai zuwa, shine za mu yi addu'a ta shekara wacce muka adanta gabatarwa ga ita mahaifiyarmu Ummul Khairi, Sayyidatuna Hafsa. Allah ya sabunta rahama gare ta, Allah ba mu albarkacinsu.
Amin.
Ina roƙon 'yan uwa da waɗanda Allah ya sare wa halarta da waɗanda kuma ba a samu halarta ba, to ina barar a taya mu addu'o'i, abin da ya sawwaka, ikhlasatu ne, la ilaha illallah ce, subhanallahi ne, astaghfirullah ne, nafila ce mutum zai yi, sadaka ce ma za a yi, abin da duk Allah ya sarewa masoya ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, na roƙon a taya mu gabatarwa gare su. Allah ya nauye mizanin su.
Amin.
Allah ya kyautata makwancin su.
Amin.
Allah ya ƙara musu rahama da kusanci ga sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ina kuma roƙon addu'a ga ɗan uwa Malam Baffa Marmara. Ina roƙon masoya da Allah a taya mu addu'a, Allah inganta masa lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah warkar da shi.
Amin.
Akwai ɗan uwa da ya turo tambaya game da wani abu da ya faru a Saudiya. Akwai wani sabon ci gaba yanzu da ya ɓullo wanda ake kira AI, Artificial Intelligence, wato da Larabci suna kiransa azzaka'ul istina'i. Azzaka'ul istina'i, wato hazaƙa ko basira wacce ɗan adam ya shigarwa da na'ura ita. A yi na'ura wacce za a tsara mata, a yi programming ɗinta a kan hazaƙa da basira, ta dinga tasarrufi kamar ɗan adam. Ta irin wannan yan suna yayin yin mutum mutumi, sai a ƙera abu kamar ya tsana, kuma sai a rakkaba masa wannan ƙwaƙwalwa irin ta kwamfuta, a tsara shi akan wannan tsari na artificial intelligence. To a irin wannan su ma Saudiya ake ba da labarin sun yi ƙoƙarin su ma su shiga wannan layi, amma abin takaici aka ɗabga wata aika-aika. Na farko dai tukuna Shi mutum mutumin nasu sai ka sa masa sunan shugaba. Ba lallai zama shugaban suke nufi ba, amma ya kamata a ce su zama masu basira, masu hangen nesa, su san cewa ko da ba shugaban suke nufi ba, in suka sa wannan suna al'ummar musulmi za ta tafi ne zuwa ga cewa shugaba ake nufi. Saboda ni ina zaton watakila wanda suke nufi da wannan suna da suka sa masa shi yariman nasu wanda yake riƙe da wato madafin ikon ƙasar a yanzu, Bin Salman, ai sunansa Muhammadu.
Bin Salman.
To ni a wajena wannan Muhammad da suka sa wa na'urar ba saboda shugaba ba ne, saboda shi sarkin ne, shi Bin Salman, saboda sunan da aka sa masa kenan Muhammad ɗin. Ni a wajena saboda Bin Salman aka sa wannan na'urar Muhammad. Saboda ai sai na Rasulullahi ba shi da wannan daraja a wajensu da za su ɗau wani abu da su suna ganin kimarsa ko darajarsa su sa sunan shugaba. An riga an mutsitsike zukatansu da wannan rashin imani. Duk inda asari yake a ƙasar nan na Sayyidina Rasulullahi sun dammare shi, sun halakar da shi. Amma akwai asaru guda biyu waɗanda ba abin da aka taɓa a duk faɗin wannan daula. Duk inda asarin Yahudawa yake yana nan ba a taɓa shi ba. Yanzu Khaibar tana nan irin yadda take a zamanin Sayyidina Rasulullah, tana nan ba su sauya komai ba, sun tsare wa Yahudawa tarihinsu. Duk wani asari da ya danganci iyayensu Ali Sa'ud yana nan shi ma. Yanzu gidaddajin kakanninsu su Ali Sa'ud ɗin suna nan, gidan Abdulaziz yana nan, gidaddajin 'ya'yansa suna nan. Ginin ƙasa ne amma an tsare shi, an ma sa wani chemical an feshe su da shi yanda ruwa ba zai zagwanyar da su ba. Amma sun bi mahaifar manzon Allah sun niƙe. Gidan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi, tun da sanda aka haifi shugaba, gidan nan yana nan, duk waɗanda suka zo kewaye masa suke suna mutunta, suna ƙaddara shi, kuma an bar wa al'ummar musulmi su zo su ga a ina aka haifi shugaban halitta. Ba a niƙe shi an ruguza shi ba sai da suka zo su suka niƙe shi. Kaburbura na manyan musulmi, musulmin farko, duk sun bi sun babbaje ƙubbobin da aka yi musu da alamomi da aka yi wanda za ka da wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wance ce, wannan wance ce, duk sun niƙe. Shi yasa nake ce muku ni ba na zaton ma wato sunan shugaba suka saka, sunan sarkin nasu suka saka, shi Bin Salman ɗin. To kuma aka yi rashin sa'a wannan goron sunan shine sunan da aka rakita aka sa masa. To da haka dai wannan mutum mutumi nasu da suka yi ya zama a karan farko abin kunya ya faru.
To.
An zo yar jarida tana hira da shi, ya kai mata hannu.
To fa, subhanallah.
To wannan yanzu ya zama abin kunya da duk ana nan ana ta yaɗa shi a duniya. To mafi ban takaicin, abin baƙin cikin, abin takaicin, ana ta yaɗa wannan clip kuma sunan shi wannan robot Humanoid robot ake kiransu. Wannan humanoid robot an sa sunan wanda da ka gani kai musulmi sunan shugaba za ka gani.
Dole hankali ya tashi.
In ba ya so ya so ba, ba wanda zai san wannan sunan da suka sa sunan sarkinsu suka saka. Duk da musulmi da wanda ba musulmi a bayan ƙasa, da an ga wannan mutum mutumi aka ga kuma wannan tantiranci, Da yi to kurin sunan da za a kalla wannan goron suna Muhammad. Daga wannan abu ya mugusta, wannan abu ya ƙazanta, kuma ya cancanci ya zama gwamnatin Saudiya ta fito ta ba al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya haƙuri akan wannan mummunan abu da ya faru. In har ba da niyya suka yi ba, su fito su yi uzuri ga al'ummar musulmi, su yi ban haƙuri ga al'ummar musulmi, kuma su bayyana wa da sauran al'umma ta duniya ma waɗanda ma ba musulmi ba. In har ba dama wulaƙancin suka yi nufi ga Sayyidina Rasulullahi ba, ya kamata su fito su yi bayani. Shi Bin Salman ɗin ya waje bai fito yau al'umma wannan bayanin. Amma a ce wai kamfanin wai da suka kera wai su aka bari wai da su yi magana, wai suna magana wai a ai abu ne da ba a san zai yi haka ba, kuma ai ita 'yan jarida ita ce ta yi kusa da shi. Wai wannan shi ne uzurin wannan aika-aika.
Allah sa ba.
To a bincika, inda duk aka bincika za a samu kamfanin nan da suka ba wannan kwangilaye wannan, za a samu na Yahudi ne.
Suna sane.
A bincika a ƙashi za a samu hannun Yahudawa.
Suna sane.
Idan ma su sarakunan Yahudi, to zan ce Yahudiya.
Saudiya.
To su sarakunan Saudiya, in ma ba da gayya suka yi ba, in ma ba da niyya suka yi ba, to sun je garin wauta da kidahumanci da rashin hangen nesa da rashin basira, sun je sun kai aya matsaka, sun ɗau wannan kwangila sun ba wa maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya musulunci. Da haka an yaudare su, an sa suna wanda su a wajensu za su ce sunan sarkin suka saka, amma a wajen al'ummar duniya da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da an ji wannan suna ba Bin Salman za a tunano ba, shugaban halitta za a tuno. Da haka ya waje ba, in dai ba da niyya aka yi ba, in dai ba da gayya aka yi ba, ya zama an ji wani muhimmin saƙo daga gwamnatin masarautar Saudiya, daga fadar masarautar. In so samu ne, kamar da na faɗa, shi Yarima Bin Salman ɗin da kansa ya waje ba ya fito yau al'umma uzuri akan wannan taɓargaza da ta faru. Kuma ya kamata kar su karɓi uzurin wannan kamfani. Ya kamata kamfanin nan, sawa'un na Yahudin ne ko ba na Yahudin ba ne ko ma na waye, su ɗau tsatsauran mataki akan wannan kamfani. Ai shakkiyanci ne su ce ba a san zai ba, ba an yi su waɗannan humanite ɗin ba a yi musu testing? Ba su yi testing ba kenan suka zo suka fito da shi kurin aka kira 'yan jarida ta zo ta yi hira da shi, sannan aka yi wannan shakkiyancin da yi. Ba su yi testing ba kenan? Ai ko ma ba don irin wannan, ai ko don ma lafiya ma, tsaron lafiya ma, ai dole sai sun yi testing na zamani mai tsayi kuma ta kan wato salo da hanyoyi iri-iri daban-daban, yadda za su tabbatar in sun zo sun saki wannan mutum-mutumi a cikin jama'a ba za a samu wani tasarrufi mai illa ko mai haɗari da gare shi ba. To Allah ya sauwaƙa.
وجه ثالث على مذهب من قال بالصرفة.
To akwai wata fuska kuma ta uku a bisa mazhabar wanda yake cewa ita mu'jizar Alƙur'ani.
نعم، على من قال بالصرفة وأن المعارضة
Ya ce a bisa sarfa ne ba a bisa sirfa ba.
وأن المعارضة كانت في مقدور البشر.
Eh. Ban gane hukunci ba.
Tambayar da aka yi alaga ta malam.
Wannan suna saka shi ya haramta. Si wannan mutum mutumi su saka masa sunan shugaba ya haramta. In ba shugaban ake nufi ba, in bin Salman ake nufi, to kar a sa masa Muhammad, sai a ce bin Salman kur. A kira shi da bin Salman, amma ba da Muhammad ba, saboda wannan jirwaye ne da kamar wanka. In ka taɓa za su ce a ai su ai takrimi ma suka yi ga shi Yarima bin Salman wanda sunansa Muhammad. Amma ala haƙiƙa wato an fake da guzuma ne don a habi karsana. Da ka saboda toshe wannan kafar haramun ne, kuma wannan ya zama izina ga dukkan musulmi a bayan ƙasa. Abinda duk za ku ɗau sunan shugaba ku sa masa, to ku auna ku tabbatar wani abu na ƙasƙanci ko wulaƙanci ba zai wato taɓa wannan suna tsatsarka ba. Amin. Amin.
وأن المعارضة كانت في مقدور البشر فصرفوا عنها.
Cewa yin gogayyar da irin tsarin zance na Alƙur'ani wato yana daga jinsin abin da ɗan adam yana da iko a kansa, amma sai Allah ya amfani da ƙudurarsa ya juyar da ‘yan adam gabaran haka.
نعم، أو على أحد مذهبي أهل السنة.
Ko a bisa ɗayan mazhabobi guda biyu na malaman Ahlus sunna.
من أن الإتيان بمثله من جنس مقدورهم، ولكن لم يكن ذلك قبل ولا يكون بعد.
Na cewa zuwa da irin Alƙur'ani yana daga a asalan yana daga ikon ɗan adam, amma bai kasance ba kafin Alƙur'anin, kuma ba zai kasance ba a bayan Alƙur'ani. Kamar da na yi wannan bayani jiya.
نعم، لأن الله تعالى لم يقدرهم ولا يقدرهم عليه.
Saboda Ubangiji gabanin saukar Alƙur'anin bai ba su iko kan hakan ba, kuma bayan saukar tasa ba zai ba su iko kan hakan ba, zuwa da irin Alƙur'anin.
نعم، وبين المذهبين فرق بين.
Akwai bambanci mai nisan gaske tsakanin waɗannan mazhabobi guda biyu, da masu wato da'awar sarfa mutlaka da kuma masu da'awar sarfa muƙayyada. Sarfa mutlaka ita ce wato cewa suna ‘yan adam suna da ikon su iya zuwa da irin Alƙur'anin, amma Allah ne ya gaji da su, da haka ba su iya zuwa da irin Alƙur'anin ba. To wannan sarfa mutlaka kenan. Sarfa muƙayyada kuma suna da ikon zo da irin Alƙur'anin, amma fa kafin Alƙur'anin Allah bai taɓa ba wani makhluki irin wannan iko ba, da haka ba a taɓa irin Alƙur'anin ba a gabaninsa. Sannan bayan saukar tasa kuma ba za a ba wani mahaluki iko a bisa zuwa da kwatankwacinsa ba. To bambancin su kenan. Su a mutlaka ba su kore wato yiwuwar zuwa da Alƙur'ani kafin zuwan Alƙur'anin ba, sai bayan saukar Alƙur'ani da wannan tahaddi da Alƙur'ani ya zo da shi cewa fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi. To daga nan suka kore cewa to kuma har abadan abadan ba wani ɗan adam da zai iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ko wani makhluki. Amma su waɗancan ba su kore yiwuwar cewa a samu kamar Alƙur'ani ko kwatankwacin Alƙur'ani kafin sauka Alƙur'anin ba, amma su ma sun kore ba zai yi kuma tun da Allah ya wannan ƙalubale bayan sauka Alƙur'ani a samu kuma wani makhluki ya zo da kwatankwacin Alƙur'anin ba.
نعم.
Amin.
وعليهما جميعا.
Amma a bisa wannan mazhaba guda biyu, da sarfa mutlaka da sarfa muƙayyada, ko kuma in kaga dawa ka ce yana nufin mazhaba guda biyu ta sarfa da kuma sirfa.
نعم، فترك العرب الإتيان بما في مقدورهم.
To barinsu zuwa da abin da suna da ikon su zo da shi,
أو ما هو من جنس مقدورهم.
Ko abin da yana jinsin abin da suna da ikon su zo da irin nasa.
ورضاهم بالبلاء.
A maimakon su zo da shi ɗin, suna da ikon su zo da shi, amma a maimakon su zo da shi suka yadda su ɗanɗani nau'o'in bala'i da suka ɗanɗana a kan wato kishiyanta su ga Alƙur'anin.
والجلاء.
Da kore su gabaran gidaddajinsu.
والسباء.
Da ribace su a fagagen dagar yaƙi.
والإذلال.
Da ƙasƙanci iri-iri da aka ɗanɗana musu.
نعم، وتغيير الحال.
Da musanya hali, suna halin maɗaukaka aka mayar da su maƙasƙanta.
وسلب النفوس.
Da sun ce rawukansu.
والأموال.
Da sun ce dukiyoyinsu.
والتقريع.
Da kuma ƙwarƙwasa ta su, a kullum ana yi musu gula cewa to fatu bi suratin min mithli.
نعم.
Ba ma ku kaɗai ba, wani ushu hada akum.
والتوبيخ.
Da urusta su da ake a kullum cewa to ina irin naku Alƙur'ani.
والتعجيز.
Wa?
تعجيز.
Da gajiyarwa.
والتهديد.
Da kuma barazana da ake ta musu.
والوعيد.
Da narko da azabar lahira.
أبين آية للعجز عن الاتيان بمثله والنكول عن معارضته.
Wannan akwai aya mafi bayyana a cikin gajiyawarsu gabaran zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani. Ai inda suna da ikon su zo da irin Alƙur'anin, ba za su zaɓi a karkashe su, a kore na korewa, a ribace na ribacewa, a ƙasƙanta na ƙasƙantarwa ba, a wulaƙanta na wulaƙantarwa ba. Duk suna da ikon su zo da shi ɗin su fanshi kansu. Ai an ba su hanya da za su fanshi kansu, babu duka, babu zagi, babu yakushi. Ku zo da irin Alƙur'ani, shi kenan kun ruguza risala ta Sayyidina Rasulullahi, shi kenan kun tabbata cewa Ƙur'ani ba zancen Allah ba ne. Amma a maimakon su zo da irin nasa, ya zama sai dai a kashe na kashewa daga cikinsu, a kore na korewa, a ƙasƙanta na ƙasƙantawa, a bautar da na bautarwa. Ta yaya zai zama suna da ikon amma ba su fanshi kansu da zuwa da irin Alƙur'anin ba?
نعم.
Su ɗanɗana waɗannan musibu da bala'o'i kashi-kashi.
نعم، وأنهم منعوا عن شيء هو من جنس مقدورهم.
Kuma akwai mabayyaniyar alama akan cewa an hane su ne gabaran abin da yana daga jinsin wato Abin da suke da iko a kansa.
مقدورهم. وإلى هذا ذهب الإمام أبو المعالي الجويني وغيره.
Wato ko da an ɗauka suna da iko ɗin, to ba bisa zaɓi ai suka ƙi zuwa da irin Alƙur'anin ba. Inda mun ɗauka suna da ikon da su zo da irin Alƙur'ani ɗin, bisa gajiyarwa ne ai aka gaji da su.
نعم.
Suna in ma mun ɗauka cewa suna da ikon su zo da irin Alƙur'ani ɗin, to amma kuma sai gashi sun kasa zuwa da irin san. A maimakon haka wasu su ba da jizya, wasu kuma a ya galgala su a fagen daga, a ribace su, a ribace matansu, a ribace 'ya'yansu. To ashe ikon nasu an zare shi, dan da har bayan wannan ƙalubale suna da ikon, da ba su yarda da wannan ƙasƙanci da wannan wato musiba ba, da sun zo da irin Alƙur'ani.
نعم.
Wannan shi kansa wannan kuma kamar da duk sanda muka zo wannan a shekarun baya nakan yi muku wata dajiya, akwai da sake akan wannan saɓani da malamai suka yi akan fuskar gajiyarwa Alƙur'ani, cewa sarfa ce ko sirfa. A gajiyarwar da Alƙur'ani ya yi ga 'yan adam gaburan zuwa da makamancinsa, gajiyarwa ce a layin abin da ba don Allah ya gaji da su ba, Allah ya ba ɗan adam iko da basira da damar zai iya zuwa da kamar Alƙur'anin, ko ko a'a, dama samsam shi tsarin zancen na Alƙur'ani Allah bai yi shi a layin da dama yana daga ikon da aka ba ɗan adam ba, dama ya shallake ikon ɗan adam. Ba gaji da su aka yi ba, dama baya daga ikon, ko ko a'a, yana daga ikon su amma gaji da su aka yi.
Ni a kullum an zo nan abin da na fi rinjayar muku mazhabar sirfa, musamman in muka tafi akan aƙidar malaman namu na Ahlus Sunna na cewa shi wannan Alƙur'ani da aka saukar wanda yake gidan kowa akwai, hannun kowa akwai. Aƙida ta malaman Ahlus Sunna, wannan Alƙur'anin kalamullahi kuma qadimun. To ta yaya za a yi aƙidun nan guda biyu su haɗu da juna? Aƙidar Alƙur'anu kalamullahi qadimun da kuma aƙidar cewa mu'jizar Alƙur'ani mu'jiza ce ta sarfa. Ɗan adam yana da ikon ya zo da irin Alƙur'ani, amma gaji da shi Allah ya yi da ya saukar da Alƙur'ani. Ya zai a ce ɗan adam yana da ikon ya zo da zance wanda yake ƙadimi? Akwai tanaƙudi, akwai karo da juna a cikin wannan matsala, kuma tana da cikin masail waɗanda in ka kalle su a musulunci sai ka sallama Allah ikonsa kurin, ka ga babu wani dalili da za a samu wata karabgaza a tarihin malam musulunci akan wannan matsala ta khalqul Qur'ani, cewa Alƙur'ani ƙadimi ne ko kuwa Alƙur'ani makhluqi ne, Alƙur'anu makhluqun ko kuwa Alƙur'anu ghairu makhluqin. Wato in banda dai liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, mas'ala ce mai matuƙar sauƙin gaske, warware take. Amma Ubangiji mai yanda ya so, malaman sai suka sai suka yi nisan kiwo, sai suka bazama, sai suka dawa, suka ɗauko wata aƙida allati ma anzalallahu biha min sultanin, suka ƙaƙaba ta a cikin musulunci cewa Alƙur'anu qadimun kuma ghairu makhluqin.
nisan kiwo, A'a.
Ba ayar da ta zo da wannan.
To.
Ba hadisi ingantacce na shugaba da ya zo da wannan, babu shi.
To.
Ijtihadi ne malamai suka yi kullum, suka tara da suka yi wannan da'awa, amma babu wani hadisi na shugaba ingantacce da ya ce Alƙur'anu ƙadimun, babu shi. Babu aya ta Ƙur'ani ta ce Alƙur'anu ƙadimun. Aya ma abin da take cewa hadisun take cewa.
Ya hayyu ya qayyum.
Ma yatihim min dhikrin
muhdathin.
Muhdathin ko illa istama'u wa hum yal'abun. Kaga nassin Alqur'ani zikirin muhdathin Allah ya ce, a maimakon ya ce kadimin sai ce muhdathin. Amma su sun kirkira aƙida sun ce kadimu, ga abin da aya ita kuma ta ce kuma muhdathin. Akan wannan kuma aka shiga doguwar aƙida, duk wanda bai yarda da wannan ba kafiri ne, jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta, kaza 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 kaza. Duk wanda ya ce harafi guda ɗaya ma daga Alƙur'ani ba ƙadimi ba ne, kafiri ne, jininsa ya halatta. Duk wanda ya ce sautinmu da muke karanta Alƙur'ani ba ƙadimi ba ne, wai sautinmu fa, sautinmu da muke karanta Alƙur'ani, duk wanda ya kuskure ya ce wannan sautin ma namu da muke karanta Alƙur'ani shi ma ba ƙadimi ba ne, shi ma kafiri ne, jininsa ya halatta.
ya Allah, Subhanallah.
Wanda ya ce kaza, wanda babu aya babu hadisi, amma kaulasan an tabbatar da ita, jini an halatta shi. Kuma da mutane za su ji wani bayanin sai su sha mamaki.
Na'am.
Yanzu daga waɗanda Allah ya basara akan wannan haƙiƙar, Suka yi tawaye akan wannan ra'ayin na sauran malaman musulunci. Shi kansa Bukhari, yanzu Bukhari bai yadda alƙur'ani kadimun ba. Bukhari bai yadda alƙur'ani kadimun ba. Bukhari a wajensa alƙur'anu makhluqun. Duk wannan sunnar da ya rubuta ya ruwaitar, inda mas'ala take, wato inda Ubangiji tabaraka ta'ala ya kaddara suka yi nisan kiwo, matsala ba ta cikin ka ce alƙur'anin makhluqun. Matsala tana cikin man alladhi khalaqa alqur'ana, man khalaqa alqur'ana. Anan matsala take, ba a cewa makhluqun ko ghairu makhluqin ba, a'a, man khalaqa alqur'ana. To a amsa ce imani zai bayyana ko kafirci ya bayyana. Wanda yadda cewa wanda ya halicci alqur'ani shine Allah, kaga imani. Wanda kuma ya da'awar cewa Allah ba shine ya halicci alqur'ani ba, to ya kafirta. Wannan shine kafiri. Wanda yake da ƙudurin cewa ba Allah ne ya halicci alƙur'ani ba, wannan shine kafiri. Amma wanda yake da aƙidar Allah shi ya halicci alƙur'ani, dan me za a saka masa kafirci? Abin da suka yi sai suka bi sai suka damalmale, sai suka ɗauko sifar Allah ta zance, kalamu, alkalam, sifatul kalami ta Allah, ta zatin Allah, sifa zatiya ta Allah, sai suka narke ta, suka zagwanye ta da ita da alƙur'anin, sai suka ce abu guda ne. In banda alkamalu lillahi, ya za a yi malamai si wannan nisan kiwo? Sifar Allah ta kalama daban, ita ce kadimiya, kalamun lahi wanda yake kadimi shine sifar Allah ta zatin Allah. Wannan shine kadimi kuma baƙi. Amma alƙur'ani Allah ne ya farar da shi, fararre ne, Allah ne ya farar da shi, Allah ne ya saukar da shi. Yanzu masallaci ba ana cewa da aka danganta aka ce kalamullahi, in an ce alƙur'ani kalamullahi to shikenan ya zama kadimi. Yanzu masallaci gawa ake danganta masallaci? Ba Baitullahi ake cewa ba? To shikenan sai kuma sai mu hau sai mu ce Allah tun da an ce Baitullahi to Baitullahi qadimu, ai Allah qadimi ne, to dan haka Baitullahi qadimu. To ba Baitullahi ba, Annabi Isa ma ruhullahi ma, dungurungun ma ruhullahi. Ruhullahi Annabi Isa yake, shi ba kalamullahi, a ruhullahi. Amma kuma Annabi Isa makhluqun ko gairu makhluqin?
Makhluq.
To kuma ruhullahi kuma makhluqun? Ruhullahi kuma makhluqun? Da haka da aka ce ruhullahi, me ake nufi da ruhullahi? Da aka ce alqur'ani kalamullahi, me ake nufi da kalamullahi? Ba kurin tunda Allah yana da sifa wacce ake kiranta kalamu, shikenan tunda aka kira alqur'ani kalamullahi shikenan sai mu ce ai shine wancan. In za mu yi haka to Isa ma za mu ce masa ƙadimi, kuma za mu ce masa ba abin halitta ba ne, tunda ai sunan Isa ruhullahi.
Haka ne.
Da kalamullahi da ruhullahi wanne ya fi cancanta ya zama ƙadimi?
Ruhullahi.
Abin da ya sa Annabi Isa bai zama ƙadimi ba, shi zai sa alƙur'ani bai zama ƙadimi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙadimi zancen Allah na zatin Allah. Na zatin Allah shine ƙadimi.
Amma ba zancen Allah wanda Allah ya saukar da shi ba. Kuma ai ba Alƙur'ani kurin Allah ya saukar ba. Attaura ma ai kalamun lahi ce, ita ma ƙadima ce. Injila ma kalamun lahi ce, ita ma ƙadima ce. Zabura ita ma kalamun lahi ce, ita ma ƙadimar ce. Kuma yanzu fi sabilillahi, yanzu mun yau kan adalci mu ɗauka cewa zancen Allah ƙadimi, sifar Allah ƙadimiya baƙiya ta zatin Allah, kuma ga ta a hannunmu, ga ta a ƙirazanmu, muna ɗauke da sifar Allah, ƙirjinmu ya ƙunshe sifar Allah, warƙa ta ƙunshe sifar Allah. To al-Imam al-Bukhari yana daga tsirarin malaman musulunci waɗanda Allah ya haska basirar suka gane haƙiƙar wannan matsala. Al-Imam Dawudu Zahiri yana daga tsirarin malaman musulunci da Allah ya faɗaka da su suka gane kuskuren sauran ƴan uwansu malaman musulunci akan wannan matsala. Al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi yana daga waɗanda tsirarin da Allah ya haska musu gane kuskuren sauran ƴan uwansu malamai akan wannan matsala. Ana nan wannan matsala za ku same ta cikin Alguniya ta Shehu Abdul Qadir Aljilani. Za ku ga inda aka rubuta wani aƙida ta zazzafan narko akan dimme aƙida cewa Alƙur'anu makhluqun ɗin nan. Za ku gani da harafin da sautin da kalmar da koma me na Alƙur'ani, sai dai ka ce masa ƙadimi. In kuma baka ce ba, kafiri ne kai, jininka ya halatta. To, alkamalu lillahi.
Allahu akbar.
Duk in ka bibi duk wannan zafin da suka ɗauka magabatan namu, Allah ya saka musu alkhairi. To me ya majinginar ku? Ina majingina? Duk hujjar da za a kawo maka hujja ce ba ta Alƙur'ani ba, hujja ce ta sifar Allah, ta zatin, ta sifa ta zatin Allah, sifa zatiya ta Allah, ita za su kawo maka, amma ba akan Ƙur'ani ba. In ku akan Ƙur'ani ne, abin da shi Ƙur'anin ya faɗa a kansa, to tawili suke masa. Zancen Allah an ce ba farko ba ƙarshe ba gaba ba baya ba harfi ba sauti. Ba haka aka ce ba ne a tauhidi?
Haka ne.
Zancen na Allah.
Haka ne.
To yanzu Ƙur'ani haka yake, babu sauti, babu harafi, babu kalma, babu jimla, babu gaba, babu baya. To kuma a tauhidi mu zancen Allah wanda aka wasafta mana cewa aka yi ba gaba ba baya ba sauti ba harafi, harafi ma babu, bare kalma, bare jumla. Ya za ku gwada min wancan da wancan da wancan da wannan, ya za su haɗu? Alkamalu lillahi. Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su inda muka yi tuntuɓe, Allah ya gafarta mana. Amin.
Wa ila hadha dhahaba.
Ta yaya zai zama sifa? Ba sifa ba ne, sirri ne daga asarar na Allah. Gashi nan Allah ya faɗa, yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Shi Annabi Isa da aka kira shi ruhul lahi, ba ana nufin shi ma Allah yanda sauran bayi masu rayuwa Allah ya wato busa musu rayuwa ta kan rai da Allah yake busa musu ba. Shi sai na Isa abin da ake nufi da an kira shi da ruhun lahi, wato ruhi ne wanda Allah ya halicce shi ya busa shi a cikin cikin mahaifiyarsa ta kan kalmar kun fayakunu.
Ba ta kan hanya ta ɗabi'a ta al'ada wacce Allah ya samar da arwahu na sauran banu Adama ba, ta irin hanyar da aka samar da ruhin shi ɗan adam ɗin nan, shi wato jinsin bil adama na farko, Annabi Adamu, to ta wannan hanyar Allah ya samar da ruhin sai na Isa. Shi ne Allah yake cewa wa ruhun minhu, rai ne da gare shi.
ونفخت فيه من روحي.
Ai kaga shi Annabi Adamu shi ma haka aka faɗa, fa nafakhtu fihi Min ruhi.
من روحي.
To wannan irin ruhun da aka halitta wa Adamu, to shi ne ake nufin shi ma Isa irinsa aka halitta masa. Shi ne ce wa ruhun minhu. A haƙƙin Annabi Adamu kuma wa nafakhtu fihi min ruhi. Aha, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adama. Shine abin da Allah yake nufi.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Wannan shine abin da ake nufi. Ba wai in an ce Isa ruhun lahi sai ka ce a ai ashe lalle Allah yana da ruhi, da haka kuma Isa shine ruhin, da haka Isa kadimi ne.
والعياذ بالله.
Yanzu ku tankwacin wannan yanzu in kai wannan ai kai kwama cala. To ita suka zo suka yi akan Alkur'ani kenan, an ce kalamun lahi ruhun minhu. Ai shi ruhin waye ya halicci wannan ruhin da ya ce fana fatu fihi min ruhi?
Allah.
Wannan ruhin da ya Allah ya ce ya busa shi ga wato ga gangan jikin shi Annabi Adamu, kadimi ne ruhin?
Na.
Shi wannan na Annabi Isa da ya ce wa ruhun minhu, ruhin na shi sai na Isa da aka ce ruhun minhu, kadimi ne? Duk Allah ya halicce su. Amma gashi an yi tashrifi an ce ruhun lahi. Haka wannan idafa ba za ta bashi wato aqdamiya ba, ba za ta bashi ya zama ba daga jinsin makhlukai ba. Amma yaya in ka ce ba Allah ne ya halicci wannan ruhin na Adamu ba, ka yi kafirci. Yaya a yayin da ka ce ba Allah ne ya halicci wannan ruhin na Annabi Isa ba, ka yi kafirci. To haka in ka ce ba Allah ne ya halicci Alƙur'ani ba, a sannan ne kai kafirci. Ba a lokacin da ka ce Alƙur'anu makhluqun ba. Alƙur'anu makhluqun minallahi. Ba shugaba ne ya halicce shi ba, mahaliccin shugaba. Wanda ya halicci shugaban shi ya halicci littafin da ya sauka da shugaban, kuma shi ne mahaliccin dukkan littattafan da ya saukar kafin shi Alƙur'ani ɗin. Amin. Amin.
وإلى هذا ذهب الإمام أبو المعالي الجويني وغيره.
Zuwa irin wannan ne jagoran wato karab da masana na malaman ahalus sunna, al'imamu Abul Ma'ali Aljuwaini ya tafi.
نعم. قال: وهذا عندنا أبلغ في خرق العادة بالأفعال البديعة في أنفسها.
Shehu Juwaini yake cewa irin wannan nau'i na mujiza a wajenmu shine mafi gajiyarwa, mafi isa matuƙa a cikin keta al'ada. Ya zama a ba a zo da mujiza wacce take a layin abin da dama ba a da ikon a yi shi ba.
بالأفعال البديعة.
A'a, a zo a gwada muku iyakarku, abinda kuna ganin kuna da ikon, amma a gaji da ku, a hana muku ikon. Wannan ya fi isa makura a cikin gajiyarwa, in ji Shehu Abul Ma'ali Aljuwaini. Da haka shi ma kamar yana karkata ga mazhabar sarfa kenan.
نعم. كقلب العصا حية ونحوها.
Eh, kamar birkita sanda da Annabi Musa ya yi ta rikida ta komo maciji. To kaga wannan dama ba shi daga jinsin abin da mutane suke da iko a kansa.
فإنه قد فإنه قد يسبق إلى بال الناظر بدارا أن ذلك من اختصاص صاحب ذلك بمزيد معرفة
Saboda irin wannan mu'jiza wacce dama ta ƙetare haddin ikon da aka san mutane da shi, kamar birkice sanda ta koma macijiyan nan, to ai wani mai tunanin sai zai cewa ai irin wannan mu'jiza ta faru ne saboda ba mu'jiza ba ce, wato sai zaci wani ilimi ne shi wanda ya wannan abin mai ban mamaki, ta kan wannan ilimi nasa ya kai irin yadda matsafa a zamanin Fir'auna ta kan ilimin tsafi suke da ikon su ma igiya su birkice ta ta rikida ta zama macijin. To inda mu'jizar Alƙur'ani a layin irin abin da ana da ikon ba a da ikon a zo da shi ne, to ai wani mai tunanin sai ya zaci a ai shi shugaban ba wai ta kan wahayi ne Allah ya saukar da shi gare shi, a ta kan wani ilimi ne na daban da ya same shi, ta kan wannan ilimin ne ya iya zuwa da Alƙur'ani. To shi kuma tana ya ƙullo lamarin.
نعم. وفضل علم إلى أن يرد ذلك صحيح النظر.
Yanzu cewa saboda wani ilimi ne da ya fifici sauran mutane da shi, wanda shi kaɗai yake da shi, sauran mutane ba su da shi.
وأما
Mutum ba zai gushe ba da irin wannan shuba har zuwa lokacin da tunani ingantacce zai komo da shi kan layi.
نعم. وأما التهدي للخلائق المئين من السنين بكلام من جنس كلامهم ليأتوا بمثله.
Amma ƙalubalanta ga mutane baki ɗayansu ko ga talikai baki ɗayansu shekaru ɗaruruwa da suka gabata da wani zance wanda yana daga jinsin irin zancen da suke da juna, bilisanin arabiyyin mubini.
مبين. فلم ياتوا فلم يبق بعد توفر الدواء على المعارضة.
Amma a shekara 100, shekara 200, 300, 400, 500, 1000, 1100, 1200, yau mun kai 1400 har da arba'in Da biyar daga hijirar shugaban sallallahu alaihi wasallama, ba da ma fara sauka Alƙur'anin ba.
Da arba'in da biyar.
Dan in ka ɗau wannan sai kuma ka ɗebo a 13 ka ɗora a kai, wannan 45 ka ɗora mata 13, 68 ko? To yau shekara 1468 da fara saukan Alƙur'ani. Amma zuwa yau gashi jinsin zance ne na ɗan adam, jinsin zance ne na larabci, har zuwa yau ɗin irin wannan larabcin da yake cikin Alƙur'ani ya zuwa yau ana nan ana yin sa a bayan ƙasa.
Gaskiya.
Amma zuwa yau an rasa gwani na gwanayen larabcin da yau zai zo ya ce yau ya tashi wannan balli, yau ga nasa ƙur'anin ya zo da shi. Ba a samu ba kuma za a samu ba.
فلم ياتوا فلم يبق بعد توفر الدواء على المعارضة ثم عدمها إلا أمن الله الخلق أنها بمثابة ما لو قال نبي.
To bayan samun dukkan irin sabubba da abubuwa da za su angiza akan a yi gasa da Alƙur'anin, sannan kuma aka gajiya gabarin a yi gasa a yi gware da Alƙur'anin, to ba wani abin da zai rage illa cewa Ubangiji ne tabaraka ta'ala ya hana wa talikai ikon yin irin haka.
نعم. بمثابة ما لو قال نبي.
Wanda wannan daidai yake da a ce a samu wani annabi ya ce da mutanensa.
آيتي أن يمنع الله القيام عن الناس ما قدرتهم عليه.
Ya ce alamar gaskiya ta shine Ubangiji ya hana dukkan wanda yake a wajen nan na daga mutane ya kasa miƙewa tsaye.
وارتفاع الزمانة عنهم.
Kuma ya zama babu shamajika a tare da su, kowa lafiya ras yake.
فلو كان ذلك وعجزهم الله تعالى عن القيام لكان ذلك من أبهر آية.
To inda hakan ta kasance a lokacin da aka samu wani annabi ya kalubalanci mutane da haka, lafiyayyu kowa na da lafiya ya miƙe ɗin, kuma kowa ya gajiya ya kasa miƙewa ɗin.
لكان ذلك من أبهر آية.
To da wannan ya zama daga mafi rinjayen Mu'jiza da kuma alama a bisa gaskiyar wannan annabi.
نعم، وأظهر دلالة.
Da ya zama mafi bayyanar wato shiryawa a bisa gaskiyar wannan annabi ko annabta ta sa.
وبالله التوفيق.
Gamdakatar ɗinmu yana ga Ubangiji.
وقد غاب عن بعض العلماء وجه ظهور آيته على سائر آيات الأنبياء.
Haƙiƙa fuskar bayyanar rinjayen mujizozin shugaba sallallahu alaihi sallama burbushin sauran mujizozin annabawa ta fi kuburan shashin malamai.
حتى احتاج للعذر عن ذلك.
Har suka buƙaci zuwa yin kame-kame, suna uzuri, suna uzurce-uzurce akan haka.
بدقة أفهام العربي.
Da cewa wai ai shi sayyidina Rasulullahi Allah ya bashi alƙur'ani ya zama shine mu'jiza mafi rinjaye a cikin ma'ajizinsa saboda wato zurfin hankalin Larabawa waɗanda aka aiko shi zuwa gare su.
وزكاء ألبابها.
Da kuma kaifin basira ta su, wai su Larabawan fa.
نعم، ووفور عقولها.
Da cikar hankulan wai su Larabawan.
وأنهم أدركوا المعجزة فيه بفطنتهم.
Da haka sai Allah ya aiko annabi Balarabe ya zuwa ga 'yan uwansa Laraba da sauran mutanen duniya baki ɗaya, amma a matakin farko tunda Balarabe yake su ma Larabawa ne, to sai aka turo shi da mujiza wacce za ta zama daidai da irin waye wasu Larabawa, daidai da irin zurfin hankalinsu, daidai da irin wato kaifin basira ta su.
وجاءهم من ذلك بحسب إدراكهم.
Mujizar tasa bakan damiya ta zo musu daidai da irin sane-sanensu.
وغيرهم من القبط.
Amma wai wani su Larabawa na ga sauran al'ummatai kamar Ƙibɗawa da Banu Isra'ila waɗanda aka aiko Annabi Musa zuwa gare su.
وبني إسرائيل وغيرهم. وغيرهم.
Da waninsu.
لم يكونوا بهذه السبيل.
Su ai waye wasu da kaifin basirarsu da zurfin hankalinsu bai kai na irin na Larabawa ba.
نعم، بل كانوا من الغباوة وقلة الفطنة بحيث
Ai su sauran al'ummatai a gaɓin tsabar gaɓotaranci da ƙarancin kaifin basira.
نعم، بحيث جوز عليهم فرعون أنهم ربهم.
Sun kai gaɓotarancinsu ya kai ga haddin da Fir'auna jinsinsu bil'adama irinsu, amma su iya ganin cewa zai iya zama ubangijinsu, har ya iya ce musu ana rabbukumul a'ala, kuma su yadda da cewa shine rabbuhumul a'ala ɗin.
وجوز عليهم السامري ذلك في العجل بعد إيمانهم.
To kaga Ƙibɗawa kenan. To su kuma Banu Isra'ila, su kuma Samiri
جوز عليهم ذلك في العجل.
Ya rena musu hankali, ya nuna musu yiwuwar irin haka, ya ƙera ya sassaƙa mutum mutumi na ɗan maraƙi, wai su iya yadda da shi, su sallama masa cewa mutum mutumi zai iya zama mahaliccinsu saboda tsabar gaɓotaranci.
نعم، بعد إيمانهم.
Bayan sun yi imani da Allah kuma suka yi ribas, suka saki Allah suka kama ɗan maraƙi.
نعم، وعبدوا المسيح.
To alƙali ya faɗa mana kowaye wannan shehi ba mai wannan kame-kame.
To.
Wannan zancen Laraba sun fi kowa basira, sun fi kowa hankali, sun fi kowa nauyin hankali. A'a, ba haka ba ne. A cikin Larabawa dai Allah ya fidda wanda ya fi kowa hankali, ya fi kowa basira, ya fi kowa nauyin hankali, ya fi kowa hangen nesa, ya fi kowa tunani. An fito da shi daga cikin Larabawa, amma ba haka Larabawa suke ba, ba haka suke ba. To an ƙursta Ƙibɗawa da bautar Fir'auna, an ƙursta Banu Isra'ila da bautar ɗan maraƙi. To su kuma Larabawa wa suka bautawa?
Lata da Uzza da Manata.
Eh?
Lata da Uzza da Manata.
Su da suka tashi tasu bautar, wa suka bauta su kuma?
Itatuwa.
Ba Latu ba, Uzza, Manatu, Hubalu.
Manatu. Hubal. Dimaru.
Waɗannan su kuma menene? Mutane ne su ko ɗan maraƙin ne?
Ai sun gaza ɗan maraƙi.
Gumaka ne sandandan.
Haka fa.
Ba motsi, ba magana.
Ba in ba in.
Amma suka iya ganin cewa wannan gunki kuma waye ya gunkin? Su suka yi abinsu da hannunsu. Yanzu mutumin da zai sassaƙa gunki ko na ici ko na dutse, ya sassaƙa, ya ɓata lokaci yana ta sassaƙa, yana ta sassaƙa, sai ya gama ƙera abinsa da hannunsa, kuma ya komo ya faɗi sirmanya, ya faɗi yana mai sujjada, yana cewa ga mahaliccinsa. Shi fa shi ne mahaliccinsa fa. Amma reshe ya juye da mujiya kuma ya ce a'a, shi wannan abin da ya halitta shi ne mahaliccinsa.
Wa ya fa hauka?
Yanzu wannan shi za mu ba wa mu jinjina, mu ba wa cewa ya fi kowa basira, ya fi kowa hazaƙa, ya fi kowa hangen nesa, ya fi kowa zurfin hankali, ya fi kowa tunani.
Kalla, kalla.
Yanzu da wanda ya bauta gunki da wanda ya bauta ɗan adam, wanne ya fi shashanci? Da za mu ce da gara a tsakaninsu, tsakanin mai bautar gunki da mai bautar ɗan adam irinsa, inda za mu ce akwai gara a tsakaninsu, ba gara mai bautar ɗan adam ɗin ba?
Ƙwarai kuwa.
Ko ba komai dai wanda yake bauta ai yana magana, yana ji, yana gani, yana tafiya, yana motsi, zai cutar a zahiri, zai amfanar a zahiri. Shi kuma gunki ba, ba ji, ba gani, ba motsi, ba amfani, ba amfanarwa, ba cuta, ba cutarwa, sandandan kurin. Wannan ita ce basira? To haka shi ma mai bautar ɗan maraƙi, har gara mai bautar ɗan maraƙi, don shi ɗan maraƙin ai ba ɗan maraƙi ne, ba gunki ne na ɗan maraƙi kamar sauran gumaka ba. Wannan shi gunkin na ɗan maraƙin ai shi yana motsi, yana sauti ma, har gunji yana yi shi. Saboda hatsabibancin shi Samirin ai da ya tsaya taguwar da shi Jibrilun yake hawa, ya daƙi wani asari daga taguwar Jibrilu ya zuba a cikin wannan mutum-mutumi na ɗan maraƙi. Saboda albarkacin wannan turɓaya da kofatan taguwar da Jibrilu ya hau ya shafa, albarkacin wannan Ubangiji ya sa wani sirri na daban a duk takun da shatar takun wannan dabbar da Jibrilu ya hauta ya bi. Da ya fahimci haka shine ya danko danka daga wannan danki ya zuba a cikin shi ɗan maraƙin. Yana yin tsalle, yana yin gunji na zinare ne, amma saboda wannan turbayar asarin abin hawan Jibrilu, Ubangiji ya ba shi wani nau'i na rayuwa, tunda yana yin gunji suna jin gunjinsa, yana tsalle yana dira suna gani. To yanzu wannan agwada shi in za har za mu fifita mu yi makin tsakanin wanda zai bauta wannan ɗan maraƙi na zinare wanda yana gunji yana tsalle, da kuma mai bautar Latu da Manatu da Hubalu da Uzza, yanzu in za mu yi makin ma za mu ba point ɗin waye zai fi yawa? Ba ga ɗan maraƙin ba? To da haka dai alkamalu lillahi. Larabawa, Allah ya saka wa malamin da alkhairi, amma kowaye yayi wannan bayani, amma sai dai a sallama wa Allah ikonsa kurin. Amma dai wannan zance da duba.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي.
بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحمي.
وصلي على المختار من آل هاشم.
شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
الله.
علماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا
إلى القيامة. آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة
ينبتان الأولياء العلماء.